Domin samun fatawoyin Malam Jafar masu ilmantarwa da amfanarwa, ku danna subscribe ma wannan tasha namu.
Na addini ba za mu aiwatar da, wato ba za mu iya fahimtarsa ba sai ta hanyar da sahabbai suka fahimta. Wannan yana nufin da abin da suka aikata kenan sai mun aikata. To su sahabbai kuma sun karkashe khawarij a zamanin su. Mu ma yanzu za mu iya karkashe khawarij a zamanin mu? Gaskiya ne, dukkan abin da zaka fahimta na addini dole ne fahimtar ka kada ta sabawa ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan fahimtar ka ta sabawa ta su, ka tabbatar kai din kai ne kake kan kuskure, kake kan bata, su kan akan shirya suke. Dan su sun riga sun zama zaɓi ne na Allah, ba kamar irin ka ba kamar irina ba. Yadda Allah ya ba da bisharar zuwan Annabi a cikin Attaura da Linjila, haka aka ba da bayanin sahabbai ta hanyar siffofinsu cikin Attaura da Linjila. Game da Annabi an ce yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Siffofin Annabi kenan cikin Attaura da Linjila, waɗansu daga cikin su. Wannan aya cikin Suratul A'raf ta yi bayani. Umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane daɗaɗan al'amurra, haramta musu dukkan abin da yake datti ne, haka da sauransu. To kuma sahabbansa sai aka yi bayanin su suma. Idan ka je ƙarshen Suratul Fath, Allah ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan siffar su kenan, ashidda'u 'alal kuffari, suna tsanantawa kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna da tausayin junansu. Tarahum ruk'an sujada, zaka samu suna ruku'i da sujada, kaga suna sallah kenan. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wato suna da ikhlasi kenan, suna neman yardar Allah, suna neman falalarsa. An gane ko? Simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai Allah ce zalika mathaluhum fit tawrati. Wannan abin da aka ambata, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud, shine zalika abin nan da aka ambata a baya, masaluhum fit tawrati shine siffarsu a cikin at-taura, wa masaluhum fil injili shine siffarsu a cikin Linjila. Ma'ana yadda aka ba da bayani da bishara zuwa Annabi, haka kuma aka ba da bayanin siffofin sahabbai a cikin attaura da Linjila. Ba wai sunayensu aka lissafa ba, siffofin su. To kaga kenan waɗanda suka samu wannan matsayin, kai ka san fahimtar su ta addini ba sai an ce ba ta fita ka, tsoron Allah su ba sai an ce ba ya fi naka. Saboda haka gaba ɗayan sahabbai adalai ne. Mu ko nan gurin cikin rububi akwai adalai, akwai kuma waɗanda ba adalai ba, amma su gaba ɗayan su adalai ne. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Da haka fahimtar su ta addini wato ta zama ma'auni na duk wanda zai biyo bayan su. Wanda duk zai biyo bayan su in ya fahimci abu a baibai ba yadda suka fahimta ba, to ya tabbatar baya kan shirya, ko wane ne, ko a wani gari yake, ko a wace ƙasa ya taso. To amma wannan maganar da ka kawo cewa sun karkashe khawarij, haka kaji an faɗa maka ko malamin ka ya faɗa ma ba tare da bayani ba. Shin kowane ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun sahabi sai ya je ya ga khawarij sai ya kashe, ko kuma wani imam ne cikin a'imma yayi umarni da hakan? Yadda kowa ya rinka yin sallar nafila, ko ya rinka yin azumi, ko ya rinka zakka, ko ya rinka aikin haji, ko ya rinka sadaka ta wajibi ko sadakar nafila a matsayin su na ɗaiɗaiku, haka suka riƙa karkashe khawarij yadda ake yin sadaka, kowa ya je ya kashe khawarij inda ya gani, ko kuma a'a shugaba ne cikin shugabanni, khalifa ne cikin khulafa'ir rashidin, khalifatun min al-khulafa'ir rashidin ya aikata haka. Kaga idan ka bi silsilar tarihi, wanda ya aikata haka Ali bin Abi Talib ne, wanda khalifa da harshen gwamnati yake magana ba da yaran mutum ɗaya ba. Kai yanzu ko kaga wannan ka san khawarij ne, ba da ikon ka kama shi. Ni yanzu ko na ba da shaida bisa ga ilimi na da bincike na da abin da na gamsu da shi, wannan na cikin khawarij, ba a bani dama in kama shi in kashe shi ba. Dan ni ba shugaba ba ne ba, ba khalifa ne cikin khalifatul muslimin ba. Kuma ka'idar musulunci ba a bayar da doka a hannun ɗaiɗaikun mutane ta ci barkatai, kowa ya ɗauki doka a hannun sai abin da ya ga dama. Duk wanda ya ga dama ya sha ta layi ya ce nan ce daular musulunci, kuma shi shine amir din, wanda suke wajen sun masa mubaya'a. Wannan ya zama hauka idan muka yi haka. Sai ya zanto cewa wato kowa yana da awar shugabanci, a ƙarshe kuma gaba ɗaya babu shugabanci. Kowace shugaba kowa ya kafa amir kenan, kowa ya kafa amir ko ina shikenan, kuma kowa ya wajabta mutane a yi masa da'a a bashi jizya, kuma ya ɗauki kan sakali zai jihadi, zai dai rigima da hayaniya, amma dai ba dai jihadi ba. Jihadi yana buƙatar khilafa, yana buƙatar shugabanci mai tsari. To haka Abinda aka yi wa khawarij, wato hukunci ne aka musu na musulunci, to kuma zartar da hukunci ko yanke hannun barawo ko yin bulala ga mazinaci baya hannun ɗaiɗaikun mutane, yana hannun wa? Gwamnati, yana hannun hukuma. Kai sai dai ka faɗa cewa ga wajibin gwamnati ta yi, in ta yi fa biha wa ni'mat, gwamnati ba ta yi ba, kai Allah ba zai kama ka ba da rashin yin ta. Amma kuma ba za ka ce ba tun da ba ta yi ba bari in yi a madadinta, sai ka kawo rashin tsari da hargitsi a cikin ƙasa.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.